Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 12 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi. A wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, muna mai baku haƙuri sakamakon maimaita muku kashi na 11 da muka yi, da fatan za ku gafarce mu. Gidan wani cin abinci Mujahid ya fakin ya ce, "Ki jira in fito." Da sauri ta ce, "Ni ma ba abincin ba abin da na ci wallahi." Ya kashe wayarsa kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Meat pie ɗaya ya ishe ki?" Kafin ta ce komai ya buɗe motar zai fita. Da sauri ta ce, "Yaya, amma fa ban sa takalmi ba." Da sauri ya kalli kafarta ya ce, "Good, kin ga sai ki jira ni in ci abinci in fito." Ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi haka zan fito, ni fa ba abin da na ci tun da rana sai faran nan da ka san min." Ya haɗe rai ya ce, "Ki fito ki ja min kallo cikin mutane." Ta marairaice ta ce, "Yaya, to mu je ka siya min. Ko bathroom slippers ne." Ya ce, "Ki dai jira yanzu zan gama cin abinci in fito." Buɗe motar ta yi ta fito. Ya zaro ido yana kallon ta za ta zagayo inda yake yi mata tsawa ya ce, "Tsaya nan, kar ki zo min nan." Ta ciro baki tana kallon sa ya ce, "Dama ki tsaya sai na shiga sannan ki shigo. Kuma ki nemi can nesa da ni ki zauna. Zan sa a kai miki abincin can." A hankali ta ce to. Daga haka ya shiga yana waigota don tabbatar da ta bar distance sosai tsakaninsu. Yana zaunawa sai ga ta ta shigo, ya wani haɗe rai ya ɗauke kai ta baki ta yi ta nemi shi ta zauna ba tare da ta damu da kallon da ake mata cikin wajen cin abincin ba. Jollof rice da half chicken ya sa aka kawo mishi da Five Alive drink sai bottle water. Yana kallon waitress ɗin ya ce, "Ai kuna da meat pie ko?" Ta ce, "Eh, har da burger da pizza sai sausage roll da dai sauransu." Ya ce, "Good, kin ga wacce matar da ke zaune a wajen can?" Waitress ɗin ta kalli inda yake nunawa. Ganin Iman ta ce, "Ina ganta." Ya ce, "Ki kai mata meat pie guda ɗaya da table water. Ni zan biya bill ɗin." Ta ce, "Okay." Daga haka ta wuce ta ɗan meat pie ɗin da table water ta nufi gun Iman. Tana ajiye mata a gabanta, Iman ta kalli Mujahid da ya ɗauke kai yana cin abincin gaban shi. Waitress ɗin ta juya ta wuce satan kallonta Mujahid da suna haɗa ido ya ja kujerarsa ya juya mata baya yana murmushi yana cin abincin shi. Iman ta dinga kallonsa amma ya ƙi juyowa. Bayan kusan minti 3 ya sake juyawa a hankali. Kawai ganin ta yayi a gabansa tana kallonsa kamar za ta yi kuka. Da sauri ya fara kalle-kallen wajen cin abincin ya ga kallonsu kawai ake. Ya zaro ido kafin ya ce komai ta ajiye masa meat pie da ruwan a gaban shi. Ta jawo filet ɗin abincin da drink ta ɗauka ta koma inda take. Ta zauna ta fara ci. Mujahid bai ce komai ba ya ɗauke kan shi. Bayan kusan minti 10 ya miƙe ya tafi ya biya kuɗin abincin da snack. Sannan ya ɗau meat pie ɗin da ruwa yana sata kallonta. Ita ma kallonsa take. Mamaki ya cika shi ganin har ta kusan cinye shinkafar nama kuma ta ma gama da shi. Ya ɗauke kai ya nufi ƙofar fita. Iman ta miƙe da sauri ta ɗau sauran Five Alive ɗin ta bi bayan shi. A tare suka iso gun motar, ya buɗe driver seat ya shiga. Ita ma ta shiga gaba ya ce, "Fita ki koma ki cinye abincin." Da yar dariya ta ce, "Dama fa na san wucewa za ka yi ka bar ni. Ya sa nake ta kallon ka." Ya ɗera ya ce, "Fita na ce." Ta ce, "Ai na ƙoshi, ba ka ga na cinye naman ba." Ta da motar ya yi ya bar wajen cin abincin. Bayan sun hau saman titi ya ce, "Zan maida ki gida yanzu. Wallahi kika kuskura kika ce na san komai akan farar inna, zan sake kuka." Da mamaki ta ce, Kai ina za ka yanzu?" Ya ce, "Gidana." Ta fashe da kuka ta ce, "To shine ni za ka maida ni gida? Wallahi kar ma ka kai ni don ba zan fita daga motar nan ba."
Ya buɗe ido ya ce, "To ina zan kai ki?" Ta turo baki ta ce, "Mu tafi gidanka." Tare ya gyaɗa kai ya ce, "Tunda ke mahaukaciya ce, ni ba mahaukaci ba ne." Ta kalle shi ta ce, "To ba ina zuwa ba?" Ya jefa mata wani kallo ya ce, "Da ba yanzu ba ne, da ba yanzu ba ne." Shiru ta yi ganin ya ɗau hanyar gida. Ta kamo shi ta ce, "Dan Allah ya kar ka maida ni gida yanzu. Wallahi Ami za ta iya ɗoka na, dan dama ta ce kar in ɗauko mata magana." Ya ce, "To ina zan kai ki?" Hawaye ta fara yi. Ya murmushi ya ce, "Gobe ba za ki ɗauke ma tsohuwa fararta ba, ni dama ba ruwana." Ta haɗe kai da gwiwa tana kuka a hankali. Bayan 'yan mintuna ya ce, "Abin da zai faru yanzu, ina maida ki gida, sai ki shige ɗakin anti da sauri. Ki kwana a can." Ta ɗago tana goge hawayen idonta ta ce, "Dan Abba ya gani ko? Ka san Ummi za ta ce ma Abba ina nan." Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ai shi Abba ba zai doke ki ba, faɗa kuma baya nunawa a jikin mutum." Fakin ya ce, "Oya, fitar min a mota, sai da safe." Wasu hawaye na zubo mata ta buɗe motar. Ta fita tana kallonsa ta ce, "Duk abin da ya faru daga farko har ƙarshe zan gaya ma Abba. Ba zan ɓoye masa komai ba. Tare muka shanye furar, kuma kai kasa na shiga ɗakin inna in ɗauko saboda ta zuba maka kaɗan." Daga haka ta bar wajen da sauri tana kuka. Ya bi ta da kallo baki buɗe. Tuni ta shige gate ta dinga raɓe-raɓe har ta isa parking space ɗin su Yusuf. Haka ta shige falo, rufin asirinta ba kowa, da gudu ta wuce ɗakin anti. Anti da ke zaune gaban madubi ta buɗe bakinta tana kallonta. Saman gadonta Iman ta hau ta rufe da duvet. Anti ta yi murmushi ta ce, "Ina Mujahid ɗin?" Iman ta cire duvet ɗin ta miƙe zaune kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya ce ba zai dawo ba yau, kuma wallahi anti shi ya sa in ɗauko mata fararta. Sai ma kin ga abin da ya san min, duk ya shanye sauran." Hawaye cike a idonta take magana. Anti ta yi dariya ta ce, "Aiko kun sha jaraba yau, don har yanzu Abba da Amina can ana ba ina haƙuri, ni ma gajiya ne na taho." Iman ta turo baki ta koma ta rufe kanta da duvet. Washe gari ya kama ranar Asabar. Iman na zaune gaban madubin anti tana shafa mai, don har ta yi wanka. Anti kuma na zaune kan darduma. Hannunta riƙe da Hisnul Muslim aka buɗe ƙofar ɗakin. Abba ne sai bakin ƙofar. Iman ta kusa faɗuwa saboda ruɗewa. Abba ya kalli anti ya ce, "Amina, amma baki ce min yarinyar nan tana nan ba." Anti ta ce, "Ni ma har na yi bacci na ganta jiya da daddare." Abba ya kalli Iman ya ce, "Ki same ni falo na yanzu." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Abba, to shi ya haifa." Da kuwa Abba ya mata ya ce, "Stupid girl. ‘Ya'yan banza, ai duk za ku gane kuranku yau." Daga haka ya juya ya fita. Iman ta fashi da kuka tana kallon anti ta ce, "Kin gani, kaɗai za a mafaɗa. Yaya ya gudu ko?" Anti ta ce, Ni dai bakin sa na yi ƙarya ba. Maza fita ki tafi ki same shi, ba ruwana." Da ƙyar Iman ta bar ɗakin sanye da hijab ɗinta. Abba da ke falon sai ya miƙe ganin ta ya ce, "Mu je." Binsa ta yi tana goge hawayen idonta suka nufi fat ɗin inna. Tun daga nesa suka hango Mujahid yana share mata frontage ɗin ɓangaren nata. Yana ganin Abba ya miƙe tsaye ya gaida Abba da ladabi. Abba ya masa banza ya shiga falon inna. Inna ta fito kicin ta ce, "Ahmadu ne da sassafe haka?" Abba ya zauna ya gaishe ta, ta amsa. Ganin Iman ta haɗe rai ta ce, "Ya za ka shigo min da ita falo? Ni dai da ta tsaya daga bakin ƙofa, tsoronta ma nake ji wallahi." Abba ya kalli Iman ya ce, "Koma can." Komawa ta bakin ƙofa ta tsaya. Abba ya ce, "Shi yaushe Mujahid ɗin ya zo nan?" Inna ta zauna ta ce, "Ko minti 5 ba a yi ba. Ashe jiya na shiga alhakin yaron bai ma san me ke faruwa ba. Baya gidan, yana asibiti. Sai yanzu da ya shigo nake bashi labarin abin da yarinyar nan ta min. Ya taya ni jimami sosai da ya yi mamaki ainihin. Shi ne ya ga zan share wajen ya amshi tsintsiyar yake sharewa. Yanzu duk da dai na san ba sharuwa wajen zai yi ba, amma dai ai ya fi babu." Abe sun kuya da kai yana murmushi. Inna ta ce, "Yanda yarinyar nan ta sa na kwana da yunwa jiya.
Gaskiya Amadu, idan ba a ɗau mataki ba zan tafi in je duk inda Allah ya yi, ko ƙasar waje ne kuwa, dan na gaji da cutata da take. Jiya maɗe muna magana da Bukar a waya akan yarinyar tasa, yana bani haƙuri, ni dai ban haƙura ba. Iman ta fashe da kuka ta ce, wallahi yaya ne ya sa in ɗauko masa kwanon furar ba. Abba ya kalli Inna da ta buɗe baki tana kallonta, ya ce, ke sai kika yarda da ya ce miki bai san me ke faruwa ba dama? A hankali Mujahid ya ajiye tsintsiyar hannunsa zai bar wajen. Abba ya ce, kar ka sake ka tafi. Inna ta miƙe ta ce, to amma ku gaskiya Amadu, ka haifi abin da ya fi ƙarfinka, ka haifi tashin duniya. Yanzu duk daɗin bakin da ya shigo yana min da sa hannunsa aka sace min fura da nono. Haba da walakin goro a miya. Dama wani Mujahid ne zai amshi tsintsiya ya min shara? Ko da kuwa aiki zai kashe ni ba zai yi ba wallahi. Wato zuwa ya yaudare ni ya cuce ni ko? To akwai hisabi ai. Ni dama na san ina Iman ta koyi wani sata idan ba za ta yi ba. Ilai ga magana ta nan kuma wallahi ka ji rantsuwar musulmi ko? To ba zan yadda ba sai sun san yadda suka yi aka min farata mai kyau mai ƙamshi da tsafta irin tawa. Sannan a siyo min kindirmo mai kyau, idan ba haka ba gaskiya abin da zai biyo baya a gidan nan har kai sai ya shafa Amadu. Mujahid ya shigo falon kansa a ƙasa, Inna na kallon shi da kyau ta ce, mugu ƙaton banza kawai. Wallahi yau idan na muku Allah ya isa kai da figaggiyar 'yan nan sai ya bi ku, kun ci da haƙƙina. Kuka bar ni na kwana da baƙar yunwa, to amma ya zan yi, sai dai ku ci albarkacin Amadu da Bukar, dan ni ba abin da na haɗa da ku, ba dangin iya balle na baba. Kawai sai dai ku ci albarkacin 'ya'yan da na haifa, tunda su suka haifo ku duniyar. To banda bare ma waye zai maka haka? Ai 'ya'yana ba za su min haka ba, amma kuma Amadu kamin iyaka da su, kar ƙato ko kuma figaggiyar nan ta sake zuwa ɓangare na, bana buƙata. Isu ya ishe ni a rayuwar duniya. Iman sai hararar ta take ta gefen ido, Mujahid dai kansa na ƙasa. A beci. To bana son sake ganin kai ko Iman a ɓangaren nan. Da sauri Inna ta ce, har abada kuwa. Dan gaskiya idan suka zo sun ja kai da Bukar fitina. Ita ta yi ta tsaya iya ɓangaren su, shi ma ya tsaya iya nasu. Kada wanda ya tsallaka ya yi min nan dan zan gudu in bar gidan. Abu ya ce, ina fatan duka kun fahimta. Mujahid ya ce insha Allah. Inna ta ce kuma kafin gobe a kawo min furata da aka yi, a kuma siyo min kirdimona. Abba ya ce za su san yadda za su yi insha Allah. Inna ta kalli Iman ta ce, ke kin ma ci halak ya kika kare da ciwo-ciwo, balle kin ɗau haƙƙin mutane, jarababbiya kawai. Iman ta fashe da kuka. Inna ta ce, fita can ki je ki ma uwarki Aisha, fitar min a falo. Juyawa ta da gudu ta fita tana rusa kuka. Inna ta kalli Mujahid ta ce, kai ma fita har abada ƙasar, kada ka sake tako min nan. Ka je can ka saci furar uwarka idan ta yi. Ta gefen ido ya harare ta ya fice a falon. Abba ya ce ki ƙara haƙuri zan sake ja masa kunne. Ta ce a ni ba ruwana, ba dai na gama yanke hukuncin da nake so ba, su je can su ƙarata. Sai kuma kowannen su ya yi ma uwarsa rashin mutunci ba dai Inna ba. Abba ya murmushi bai dai ce komai ba. A hanya Mujahid ya tadda Iman tana kuka bakin rai kamar za ta shiɗe. Ya tsallake ta yi wucewarsa. Mujahid na koma fat ɗinsu ɗakin Ummar sai ya nufa, tunda ya shigo take kallonsa. Ya zauna ya ce, ina kwana Umma? Ta ce ban kwana ba. Yanzu duk inda za ka janyo a zage ni a ci min mutunci ba ka gudu ko Mujahid? Wannan kakar taka wai dole ne sai ka je inda take, tunda ita jarababbiya Allah ya yi ta. Sannan kuma yunwa kake ji da ka ɗau shegiyar fararta jiya. Duk ta ɗaga mana hankali a gidan nan. Ni duk wannan bai wani dame ni ba. Babban damuwa ta nan shine yaushe aka fara shiri da yarinyar nan Iman da kuka ɗauke furarta a tare kuka sha. Mujahid ya buɗe ido sosai yana kallon ta ya ce, shiri kuma Umma? Ni ban wani sha fura tare da ita ba. Ni ne ma na ɗauke furan na sha. Umma ta ce, to na ji tana cewa kai ka tura Iman ɗaukan furar kuka raba.
Ya girgiza kai ya ce a'a, ba haka ba ne. Umma ta ce, sannan da aka neman ka jiya ina ka tafi? Ita yarinyar ma ba ta gidan ajiya da daddaren. Ya ce ni fa wajen cin abinci na tafi. Ƙarfe 11 ya wuce na shigo, duk kun yi bacci. Tana masa wani irin kallo ta ce to ita Iman ɗin ina ta tafi? Ya ce ban sani ba gaskiya. Umma ta ce Mujahid. Kallonta ya yi ta sake cewa Mujahid. Ya shiru yana dubanta. Ta ce sau nawa na kira ka? Ya sauke idonsa ƙasa ta ce wallahi idan baka kama kanka a gidan nan ba zan saba maka. Ita kanta innar daga yau na kashi zuwa sashinta. Kar ka sake tunda ba ƙanwar uwata bace ita ɗin. Idan kana son gaida kakarka ne to sai ka shirya ka tafi Katsina. Uwata tana can da ranta. Murmushi kawai Mujahid ya yi ta ce dama tun shekaran jiya akwai maganar da nake son yi. To da ka dawo gun aiki sai ka tare gun alaƙaƙan matar can sai na yi bacci za ka shigo min nan. Ya daga kai ya kalle ta ya ce to ina ji Umma. Ta ce ka san Hajiya Mansura kuwa? Ya girgiza kai ya ce a'a. Ta ce ka san ta mana. Wata wacce ka taɓa kai ni gidanta a Marafa. Ka koma ɗauko ni da yamma ruwa ya tsuge har ta ce ka shigo ka ci abinci ka ci. Ya ce o na tuna, ban san sunanta ba ai. Ta ce to ita ce Hajiya Mansura. Dama tana da wata budurwa 'yar shekara 21 tana karatu a Malaysia. To ina jin wancan satin suka dawo hutu, baka ganta ba, kyakkyawa fara doguwa ga hankali da natsuwa. Shine nake baka shawarar don me ba za ka neme ta ba. Shiru Mujahid dai bai ce komai ba. Umma ta ce sunanta Safina, na san ma za ka so ta ne saboda tana da duk wani cancanta. Uwa uba ga ubanta mugun attajiri, abokin ma Dangote ne aka ce. Murmushi Mujahid ya bai dai ce komai ba. Umma ta ce ba batun murmushi ba ne wannan. Dama ga shi saura wata 4 ka tare ka ƙara karatun. Ta ƙare karatun nata. Last week da na je gidan na ganta ta kwanta min a rai, na yi Hajiya Mansurar magana. Ita ma ta ji daɗin tunanin nawa don ta yaba da hankalinka. Yanzu abin da nake so da kai ka shirya ka je gidan. Ko zuwa Sunday ne tunda baka zuwa aiki da safe, dama zan baka sako ka kai ma Hajiya Mansura, na san za ka ga Safina. Murya can kasa Mujahid ya ce to Allah ya kai mu. Umma ta ce amin son Allah ya maka albarka. Ya ce amin. Zan je na yi breakfast. Umma ta ce to shikenan. Miƙewa ya fita ɗakin ya kulle mata ƙofar. Ƙarfe 8 Mujahid ya fito zai fita ƙofar gida ya ga Iman tsaye jikin mota tana jiran fitowar su Maimun su wuce Islamiyya. Idonta ya kumbura, kana ganin ta kasan ba ƙaramin kuka ta ci ba. Tunda ya fito take kallon shi ta wani cika kiris ya rage ta fashe. Mujahid ya saci kallonta suna haɗa ido ya ɗauke kai ta fashe da wani matsanancin kuka. Da sauri ya kalle ta kafin ya ce komai ta shige gidan da gudu. Tare da falon Abba ta nufa ta same shi, kuwa yana kallon labarai. Shi kaɗai ta zube a nan tsakiyar falon ta dinga rusa kuka kamar za ta shiɗe. Ya miƙe da sauri ya ce subhanallah, me ya faru mamana? Tana kuka sosai ta ce Abba yaya ne ke min dariya. Da mamaki yake kallon ta ya ce dariyar me yake miki? Ta ƙara fashewa da kuka ta ce ni ma ban sani ba Abba. Komawa ya zauna ya ce zo nan. Miƙewa ta ta koma kusa da shi tana kuka sosai, ya yi murmushi ya rungume ta ya ce ya isa haka mamana, ki yi haƙuri kin ji. Ta kasa cewa komai. Ya ce to ba za ki daina kukan ba? Da ƙyar ta ce zan daina. Ya ɗau hanki. Ya miƙa mata ya ce to goge idonki ki shiru. Tana sauke ajiyar zuciya ta amsa tana goge idonta. Wasu hawayen na sakkowa. Umma ce ta shigo falon riƙe da murɗin ruwan Lipton yana tiriri. Tunda ta shigo take kallon Iman da ke rungume jikin Abba har sannan ta shiga kallonta da wani yanayi a fuskarta. Umma dai ta ajiye mug ɗin hannunta za ta zauna a ce nemo mun Muhammad. Umma ta ce Muhammad kuma lafiya? Ina jin dai ya fita uzurin gaban shi. Ba gwanda a kai ta asibiti ba idan ma ciwon nata ne ya tashi. Abba ya ɗau wayar sai dialing lambar Mujahid. Mujahid da ke zaune gun wani mai tireda kusa da gidansu bayan ya sayi sim card ya dinga kallon screen ɗin wayar shi. Ganin Abba ke kira ya kai kunne kafin ya ce komai Abba ya ce Muhammad, ka same ni a falo na yanzu. Daga haka ya katse wayar. Umma ta tsaya kallon Abba fuska ɗaure. Ba a ɗau lokaci ba Mujahid ya shigo falon da sallama. Sosai gabansa ya faɗi ganin Iman kusa da Abba, ga Umma ma tsaye a falo. Ya sunkuyar da kai ya duka ƙasa a hankali ya ce, "Abba, gani." Abba na kallon Iman ya ce, "Me kika ce ya miki ne mamana?" Cikin rawar ta ce, "Dariya ya mun, ban san ko ya san Amma ta doke ni ba ne." Abba ya ce, "Subhanallah, ta doke ki kuma me kika mata?" Ta fara kuka ta ce, "Wai na sha mai inna fara shine ta mare ni kuma ta doke ni a bayana." Abba ya ce, "Ai bata kyauta ba, zan je in same ta. Yanzu kuma kai kuma Mujahid, dariyar uwarka kake mata?" Umma dinga ma Abba wani irin kallo. Mujahid ya girgiza kai ya ce, "Abba, ni ban fa ganta ba balle in mata dariya." Iman ta ce, "Wallahi ya ganni ya dinga kallo na a sace." Tana faɗa haka ta fara share hawayen da ke sauko mata. Mujahid ya ce, "To ta yi haƙuri tunda ta ce na mata dariya, ta yi haƙuri Abba, ni ban mata ba." Iman ta turo baki ta ɗauke kai. Abba ya ce, "Aikin haƙura ko kin cewa komai ta yi." Abba ya ce, "To ki yi haƙuri mamana, Aisha kuma zan je in same ta yanzu. Maza tashi ki tafi makaranta kai ki makara." Umma ta fice a falon rai a ɓace. A hankali Iman ta ce, "Abba, na san su Maimun sun tafi yanzu." Abba ya ce, "To mu je in ajiye ki." Yana faɗin haka ya miƙe ya ɗau makullin mota. Mujahid ya miƙe ya ce, "Bari in ajiye ta." Abba ya ɗau 2,000 ya bata ya ce, "To ga kuɗin lunch ɗinki." Ta rusuna ta amsa. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.